Lillahi hamdan hamdan wa shukran shukran wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa shafi'ina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'd. Wa hayyikum bi tahiyyati al-islamiyyati al-karimati al-fadila, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara saduwar mu a daidai wannan lokaci da za mu yi amfani da wannan dama ta karanto tambayoyi masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan uwa musulmi, wanda ina tare da ‘yar uwata Nusaiba wanda za ta rinƙa amsa mana tambayoyi gwargwadon fahimta. Bismillah. Tambaya na farko yana cewa daga wani wuri ne musulmi yake ɗauko aƙidarsa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amsan tambayan shine, musulmi ya kamata ya samo aƙidarsa ne ta littafin Allah Maɗaukakin Sarki da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka samo ta ta hanyoyi ingantattu, abinda babu son rai a cikinsa. Dalili akan haka shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa in huwa illa wahayi yuha, baya magana da son ransa face wahayi aka yi masa. Wannan ya dace da faɗin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabatansa na ƙwarai, Allah ya yarda da su, amin.
Tambaya na biyu, idan muka samu saɓani zuwa ga me za mu koma?
Idan muka samu saɓani, za mu koma zuwa ga shari'a daidaitacciya, kuma za a yi hukunci da abin da ke cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa idan kuka samu saɓani akan wani abu, sai ku mayar da shi zuwa ga Allah da manzansa.
Tambaya na uku, wasu ɓangare ne za su tsira ranar alƙiyama?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma al'umma na kashi 73 ne, dukkansu suna cikin wuta, sai ƙungiya ɗaya. Sai suka ce ya manzon Allah, wacce ce wannan? Sai ya ce wanda take kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Abin gaskiya shine yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sahabbansa, ɗan uwa ina umarninka da bin hanyarsa, sannan kuma da barin ƙirƙiro bid'a cikin addini ko kuma aikata ta.
Tambaya na biyar, menene matakan addinin Musulunci?
Matakan addinin Musulunci guda uku ne: Musulunci, imani, al-ihsan.
To tunda an yi magana akan Musulunci, imani, al-ihsan, bari a mana bayani akan menene Musulunci kuma rukunansa guda nawa ne.
Musulunci shine miƙa wuya da Allah da kuma kaɗaita shi, da jawuwa a gare shi da yi masa ɗa'a, da nisantan duk wani abun da ya yi hani a gare shi kuma ya tsawatar. Rukunansa guda biyar ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa an gina Musulunci akan ginshiƙai guda biyar: shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, tsayar da sallah, ba da zakka, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma da kuma azumin watan Ramadana.
Menene imani kuma rukunansa guda nawa ne?
Imani shine ƙudurin zuci kan samuwar Allah da kaɗaituwarsa cikin littafin rububiyya da uluhiyya, da sunayensa da siffofinsa, da kuma imani da duk wani abun da ya yi umarni da a yi imani da shi, na imani da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da kuma ƙaddara mai kyau da mummuna, tare da faɗar baka da kuma aikata abin da imani ya hukunta da gaɓɓansa. Yana ƙaruwa da ƙaruwar aikin biyayya kuma yana raguwa da aikata saɓo. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa liyazdadu imanan ma'a imanihim, domin su ƙara imani akan imanin da suke da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imani kashi 70 da wani abu ne, babban su shine furucin kalmar shahada, ƙaramin su kuma shine kawar da abin cutarwa akan hanya. Kuma imani yanki ne, kunya yanki ne daga cikin imani. Abin da yake ƙarfafa haka, wato cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa, shine abin da za mu iya lura a karan kanmu mu gani kuma na nishaɗi kan samuwar aikata aikin biyayya a lokacin alheri kamar Ramadana, da kuma rashin nishaɗi lokacin aikata saɓo. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lalle kyawawan ayyuka sukan tafiyar da munana, wato ana share munana da su.
Menene ma'anar la ilaha illallahu?
Ma'anar la ilaha illallahu shine korar cancantuwar wani abun bauta Ga wani Allah da kuma tabbatarwa a gare shi shi kaɗai.
Tambaya na gaba, shin za mu ga Allah da idanu?
Eh, za mu ga Allah lalle kowane musulmi ya yi ittifaƙi akan cewa ba a ganinsa a nan duniya, sannan kowane mumini zai gan shi a filin ƙiyama da kuma cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wujuhun yawma izin nazira, wasu fuskoki a lokacin masu annuri ne, ila rabbiha nazira, domin masu dubi ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
To kusan tambaya na ƙarshe yana cewa menene shin Allah Ta'ala yana tare da mu?
Allah Ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mu da iliminsa, da jinsa, da ganinsa, sannan kuma yana kewaye da mu da ikonsa da ganin damansa, amma kuma zatinsa ba ta kewaye da zatin halittunsa, kamar yadda babu wani halittansa da take kewaye da shi.
To a nan muka kawo ƙarshen tambayoyinmu, sai ki rufe mana tambayarmu da addu'a.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.